An samu rigingimu da fashe-fashe da ƙwacen waya a yammacin jiya Lahadi a jihar Kano, a kan titin gidan gwamnatin jihar Kano, bayan dandazon 'yan daba da ba a san ko su wane ne ba da suka hau kan titin kuma suka yi faɗan 'yan kaɗanya kan mai uwa da wabi, kamar yadda idon ku yake gane muku, tare da sassare shukokin da suka ƙawata kan titin zuwa gidan gwamnati, wato State Road. Wannan yana zuwa a daidai gabar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi taron ganawa da jam'iyyar APC a jihar Kano na ɓangarori da dama kan batun rikita-rikitar kujerun majalisar jiha da majalisar tarayya masu wakiltar jihar Kano. Inda a nan ne 'yan dabar suka yi amfani da wannan dama a kan titin na zuwa gidan gwamnatin jihar Kano da ƙwacewa mutane da dama waya da sarar mutane mabambanta da kuma yin ɓarnace-ɓarnace akan kayan gwamnati. Lamarin da ya faru a yammacin jiya Lahadi 3 ga watan 5 na shekarar 2026. Al'amarin da tuni masana suka fara bayyana tare da zargin cewar akwai yiwuwar samun gagarumar matsala ta fuskar harkar dabanci da jagaliyancin siyasa a daidai gabar da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 mai tunkarowa, tunda alamu sun fara nunawa tun daga yanzu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.